Idan mace ta aje azumi saboda shayarwa ko ta aje azumi saboda ciki, me ya kamata ta yi? To a nan ne aka samu fatoyi daban-daban daban har guda biyar daga magabata dangane ga abin da mai cikin da ta aje azumi da mai shayarwa da ta aje azumi me za su yi idan Ramadana ya wuce. Malamai na farko suka ce sun yi kama da marasa lafiya. Yadda Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar, to ita ma ai nau'in rashin lafiya ne yasa ta aje azumi, saboda za ta samu rashin lafiya a kanta ko akan ɗanta ko a kanta ko akan cikinta. Da haka kenan sai ta yi irin abin da wanda ya aje azumi saboda rashin lafiya zai yi, shine ramuwa. Kenan kawai ramuwa za ta yi, ta rama iya azumin da ta sha in ta samu dama ta gama shayarwa ko ta haihu lafiya ba wata matsala, ta samu lafiya, jaririnta ya samu lafiya, to sai ta zo ta rama azumummukan nan da ta sha saboda shayarwa da ta kasa azumi tana shayarwa, ko kuma cikin da ta kasa azumi tana da ciki. Malamai na biyu suka ce kawai ciyarwa za ta yi, ba ma sai ta rama azumin ba, kawai ta ciyar. Ita mai ciki ta ƙirga kwanakin da ya hana ta yin azumi saboda ciki, kwana 10 ne, 20 ne, 30 ne, 15 ne, 2 ne, 3 ne, kawai ta ciyar a bakacin wannan azumin. Haka ita ma wacce shayarwa ta hana ta azumi, ita ma ta ƙirga kwanakin ta bayar da wato abin nan ciyarwa a bakacin wannan. Wanda shine fatawa ta biyu. Waɗannan fatawoyi guda biyu su ne suka fi tasiri, su suka fi yawa, su aka fi bayarwa, su suka fi yawo a cikin littattafan malamai. Akwai na uku masu cewa ba za ma ta ciyar ba, ba za ma ta shayar ba. Kamar Malam Ibn Hazm al-Andalusi, shi yana ganin ai ba za su ciyar ba, za su shayar ba, saboda ai su ba dan kan kansu suka aje azumin ba. Wannan ta aje azumi ne saboda jariri, kamar ceton rai ne, kamar ka taho ne ka ga mutum ya faɗa ruwa kana azumi, kuma ba za ka iya ceto shi ba sai ka karya azumin. To an yadda ka ci abinci sannan kai kundin bala ka ka ɗauko shi a ruwa. Wataƙila in baka ci abinci ba ka samu ƙarfin da zaka je ka jawo shi daga cikin ruwa ba. Ko ka tara ana gobara, kuma gobarar nan tana buƙatar mai ƙarfi mai lafiya, kai kuma ga ka kai ana azumi, sai ka sha ruwa ka samu ƙarfin da zaka iya kashe gobarar. To an yadda ka sha ruwa domin ka ceci waɗancan rayukan da kaga za su halaka, kai ka karya azumin ka ceto su. To suka ce to wannan yayi kama da wannan, ita wannan da ta aje azumi saboda cikinta da wacce ta aje azumi saboda wato jaririnta da take shayarwa, wannan sun yi kama da waɗanda suka yi aje azumi don ceton rai. Saboda haka sun yi aikin agaji ne, sun yi aikin wato ba da gudunmawa ne, first aid suka yi. Saboda haka su je kawai, ba sai sun rama azumi ba sai sun ciyar ba. Amma wannan fatawa ba a aiki da ita, ta Ibn Hazmin ba a ba da ita, ana kawo ta ne kawai a babin ilimi don wata rana in ka gamu da ita ka san akwai wanda ya faɗe ta cikin malamai. Kamar yadda kuma fatawa akasin ta Ibn Hazmin masu cewa za su ciyar kuma za su rama. Wasu malaman sai suka ƙalubalanci fatawar Ibn Hazmin da cewa su ciyar kuma su rama. Me ma'anar su ciyar su rama? In azumin ya zo ta sha azumi 10 saboda ciki da ya kasa, ta kasa azumi saboda shi, ko saboda shawara ta kasa azumi saboda ita, to sai ta rama waɗannan kwanakin, sannan kuma sai ta ciyar, ta kai azumi kuma ta ciyar da miskini, ta kai azumi, wato in ta sha 10 za ta rama 10, ta ciyar da miskini 10. Kaga waɗannan su sun tsananta, kamar yadda Ibnu Qayyim shi kuma wato shi Ibnu Hazamin ya sauƙaƙa, su kuma sun kausasa. To waɗannan fatawar da ta yi sauƙi da yawa da wannan da ta yi kauri ta yi tsanani da yawa, duka malamai sun aje ta, don ba za a ce maka kawai kuma ba ciyarwa ba ramuwa ba. Wanda ramuwa ita take tsaya matsayin cewa ko cewa ta tsaya a matsayin ramuwa, amma ba za a haɗa maka biyun ba ko ba za a kore maka biyun ba. Wanda suka kore maka biyun, Alƙur'ani ya kawo da ciyarwa ne da azumi, wanda ya kasa azumi ya ciyar. To ya kuma za a ce mutum ya kasa azumi kuma a ce ba zai ciyar ba? Ko kuma a'a, ciyarwa a bakacin azumi ne, to kuma ya za ka yi azumi kuma ka ciyar? Ka yi azumi, to ina magana ciyarwa? Ko ka ciyar, ina magana yin azumi? Saboda haka suka ce wanda ya ce ka a ciyar ka a yi azumi, a aje fatawarsa, Allah ya masa rahama. Wanda ya ce a ciyar a rama azumi, a aje fatawarsa, Allah ya masa rahama. Fatawar sai dai a ɗauki wanda ya ce ko dai a ciyar ko dai a rama. Akwai wanda suka yi tafsili suka ce ita mai ciki ita ce za ta rama azumi, amma ita mai shayarwa ai za ta iya neman wanda ta shayar, tunda ana samun wata ta shayar. Saboda haka ita in har ta shayar ɗin ita kanta, ko ɗanta ya ƙi kama nonon wata sai nata, to ita wanda ita ce za ta yi azumi kuma ta ciyar. Suka haɗa mata biyu. To waɗannan fatoyi guda uku duka ba a aiki da su sosai a cikin babin fatawa. An fi amfani da fatawar ramuwa saboda ita ce zo a cikin Alƙur'ani, da ciyarwa ita zuwa cikin Alƙur'ani. Wa Allah ta'ala ɗora wa mutum ya ciyar kuma ya ɗora masa ya yi ramuwa. Da haka sai zama fatawan malamai ta fi ba da ƙarfi akan ciyar wannan ko ramuwan nan. Kuma sannan za mu ga a farkon azumi ai Imamu Ahmad bin Hanbal yana cewa azumi ya zo a matakai guda uku ne. Farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hijira sai yake yin azumin Ashura da kuma azumin ayyamul bidi kafin a wajabta azumi. Yana yin na Ashura, yana kuma yin na ayyamul bidi 13, 14, 15. To sannan kuma sai aka zo kuma aka saukar da Ramadana. Sai zama da aka saukar da Ramadana an ba da zaɓi, ko kai azumi ko ka ciyar. Ko kai azumi ko ka ciyar, wato kana da zaɓi. Sai zama jama'a duk sun zaɓi su ciyar ɗin akan su yi azumin. Sai kuma aka saukar da mataki na uku, shine kawai yanzu dole ne a yi azumin kawai, ba za a ciyar ba sai in ana da larurar da za ta sa aji azumi, sannan za a koma babin ciyarwa. To da wannan ne aka samu wato wannan fatoyi suke yawo akan mai ciki da kuma mai shayarwa.